Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Muna cikin baitin mu da lahu rutubatun fawqa simakaini qad samad. Mai tarin darajoji ne wanda suka ɗaukaka birbishin taurarin nan guda biyu. A nan muka tsaya ko? Wa kafu nadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tafin baiwa ne ta hakis sahaba da take koyar da girgije yaya ake kwararar da baiwa. Mata hamad, duk sanda ita hannun annabin ta kwararar da baiwa, sai girgije ya ringa kwaikwaya yaya ake kwararar da baiwa. Wata mu'ujiza ce wacce aka keɓanci manzon Allah da ita. Malamai sun ce ba wani annabi ko mursali da izo da irin wannan mu'ujizar, ta irin ɓuɓɓugar da ruwa ta tsakanin hannu. Amma an sami shashin annabawa da manzanni suna da shigen irin wannan, amma ba ta tsake tsakin gaba ta yin yatsu ɗin ba. Kamar Annabi Musa, wa idh istasqa Musa liqaumi fa qulna idrib bi asaka, wa idh istasqa Musa liqaumi. Hakika mutanen Annabi Musa sun nemi shayar da su. Da yayi sai ya doki dutse da sandarsa. Fa qulna idrib bi asaka alhajara. Sai muka ce idrib bi asaka alhajara. Ai idrib alhajara bi asaka. Ka daki dutsen nan da sandanka. Fanfajarat minhu isnata asharata aina. Sai idanun ruwa suka bubbuɗe har gida guda 12. Qad alima kullu unasin masharabahum. Zama kowane mutane rinki rinki rinkin gidaje 12, kowa ya sami inda zai sha ruwansa. An samu wannan. Amma bubbugar ruwa daga 'yan yatsu susiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Hadisai da dama sun yi magana akan haka. An sami hadisin Anas bin Malik akan haka, Abdullahi bin Abbas akan haka, Jabir bin Abdullah akan haka, Abu Laila akan haka, Abu Amir akan haka. Duk dai akwai sahabbai da yawa wanda suka yi ta rawaitowa ga ruwa yana fita daga tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani hadisi daga Zayyadu bin al-Haris da ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga tafiya, sai tsaya wajen wani Suda'i, wani mutumi, wata kabila ce, mutumin can ne. Ya sauka, suka gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mike ya tambaye shi ko akwai ruwa zai alola, sai mutumin ya kisha da manzon Allah babu ruwa wanda za a yi alola da shi. Yace a duba dai, aka duba, ya ce masa ai babu ruwa, sai ɗan ƙanƙani, ƙanƙanin ba zai ishe ka yin alolar ba. Kun san baiwa irin ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ga afuwa ga rangwami. Sai ta yi a zo min da wannan ruwan kaɗan ɗin. Aka zo masa da ruwan kaɗan ɗin, sai ya dubi shi wannan da'i ɗin, sai manzo Allah sallama sai ya sa hannunsa a cikin wannan ruwan. Yace ina gani sai naga kamar huhudawa aka yi tsakanin gaɓuɓuwan manzon Allah, ruwa yana fita. Ruwan ya zuba, ya zuba, ya zuba sosai. To maimakon a ce ma'aiki amfani yayi da ruwan, sai ke ce masa a cikin ku akwai wanda suke da buƙata? Wacce ai dukkaninmu a cikin wahalar ruwa ake. Annabi ce to ka kirawo kowa izo ya ɗebo ruwa. Aka zo aka yi ta ɗiban ruwan, aka yi ta ɗiban ruwan, duk wani mai buƙata, masu sha, masu alwala, masu buƙatun su kowa. Bayan hakan ta ƙare, da yake ka san kowa ya ga rana shanya ike, sai suka lallabo sai ya Rasulullahi, muna da rijiya a garin nan, idan lokacin rani yayi babu ruwa wahala muke, sai lokacin marka zuwa kaka, sannan kuma muna da ruwan da za a sha ai abin nan da shi. Mun kawo ƙara gare ka ya Rasulullah. Sai ma'aiki ya murmushi, ina zaune sai sa na sai ɗebi tsakwaikwani guda bakwai, sai ta murza su a hannu yana cuɗa su. Da ya gama sai ya ce musu to ga wannan tsakwaikwanin. Ya zama ce ku je ku samu rijiyar, in kun je rijiyar ku ringa cewa bismillahi, kuna jefa kowace ɗaya a cikin rijiyar. Suka ringa bismillahi suna jefawa a rijiyar, sai suka jefa guda bakwai ɗin. A wannan lokacin rijiyar ta ɓuɓɓuko. Tun daga lokacin ba wanda ya kuma ganin ƙarƙashin rijiyar. Ta cika ta yi bindum da ruwa, ba rani babu kaka. Da ma'aiki ya dubi wannan sahabin nasa ya ce to haka ya yi ma, ya ce godiya muke ya Rasulallah. Akwai yaƙin da aka yi na Zatun Riqa. A lokacin sahabbai ruwa ya ƙare da komai da komai. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiran Jabiru bin Abdullah, dan sarautar nan, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake a zo da ruwa, ina so zai yi alola. Sai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mu da ruwa ko kaɗan. Nabi ce ka tattambaya abokai da muke da su a nan sahabbai ko a samu ruwa. Aka kekkewaye da ya ce ya Rasulullahi babu ruwa ai an rasa. Ce to akwai mutumin can na Madina ake samun ruwa a gurinsa kullum. Ka je ka ce masa injina akwai ruwa. Sai da ide aka ce masa annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya aiko, sai tashi afujajen ya ɗauki salkarsa. Sai ji saka yau babu ruwa. Ya girgida sai ji kullub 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 ɗin irin yanayin ruwa. Sai ya koma gurin manzon Allah sallama ya ce ai babu ruwa sai irin ɗigo ƙanƙani. Sai ma ke ce to zo min da shi, zo min da shi kaɗan ɗin. Da ya zo masa da ɗan kaɗan ɗin, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to ka je a zo da babban baho. Shi ne ma'aikin sallama sai ce sai shi Jabir bin Abdullahi ke ce ban san me ma'aiki yake ta murzawa a hannunsa ba. Murza wani abu da aka zo da abin sai ce to in zo. Da aka ce a sa, sai ma'aiki ce min saka wannan abin a ciki. Da na saka a ciki ɗin sai kawai ma'aiki sa hannunsa a ciki. Da ɗan wannan ƙanƙanin ruwan kenan. Yace kawai sai ruwa. Mayatsun manzon Allah hagu da dama sai sha dandanan sai abin ya cika. Ya Jabir ka kirawo ɗan uwa da abokai kowa ya zo. Masu buƙata haka zo aka yi ta ɗiban ruwan aka yi alula aka yi ta duk buƙatu da shi. Malam Abdulrahman yake cewa wa kaffu nadan. Zan Allah sallallahu alaihi wasallama ina da hannun baiwa. Baiwar hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ga ruwa kawai ta tike ba. Kowanne fuska ka duba hannun annabi baiwa ne. Tunda irin hannu na manzon Allah Allah bai ba. Irin kuma wannan hannun har abada daga kansa hannu ya ƙare. To amma da yake baitin yana magana ne akan ruwan dan ta yi wa kaffu nadan. Hannun baiwa ya tabbata lahu ya tabbata ga manzon Allah ta haƙi sahaba da yake koyar da girgije mata hamadisan da ikwarara. Haka ita tabbata ma kuma ranar Hudaybiya shi ma ruwayar Jabir bin Abdullah ce. Kowa ya san Hudaybiya da aka yi. An rasa yadda za a yi sulhu Hudaybiya din, ba ruwan babu komai, kuma ga ma'aiki ya buƙaci alola da ruwan. Yace masa ai babu ruwa ya Rasulullah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa a tambaya ko ina sai a ce babu ruwa. Gashi kishi ya fara jigatar da mutane wanda ake tare. Da yake ma'aiki shi Allah ya amince masa ta ko ina ma shayarwa yake. Kun tuna karatunmu na kwanaki a yu'allu bihi muskana diflan. In ka tuna wannan an shayar saboda manzon Allah lokacin yana yaro ƙarami. Ai kaga mahaifinsa ne, ina nufin Abu Ɗalibi ne ya sauke shi daga kan dokin ko a cikin sahara ne. Maki sallama ai dun duniyarsa isa a cikin sahara ya murza ya daga sai ruwa ya ringa fitowa ta ko ina. Kuma kaga shi saboda shi ma shayarwar ake ba shi ba, ko da yake ana maganar tafi ne. Ai kaga lokacin da aka yi tsananin fari a birnin Madina bayan wafatin ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, ai Sayyida Aisha mai ta gaya wa sauran sahabbai ta yi ku je ku ɗan yi huda kaɗan a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, girgije zai shayar da ku. Fajalu quwwatan ala qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ɗan yi huji kaɗan a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kawai garin ya canja, sai girgije, sai hadari. An yi ruwa, an yi ruwa har ya kai sun kai ƙarar ruwan ya yi yawa. Suka ka same ta ce to ai sai ku toshe gurin. Ana toshe gurin shikenan sai kuma yanayin sai ya janye. Sai zamana ruwan ya ɗauke. To da magana ake ta tafin manzon Allah a sulhu da biyar, ai gashi an jigata har ya kai jiki yana nunawa, leɓɓa na sabon manzon Allah ya bubushe, harshe ya bushe, maƙogaro ya ƙame, kowa neman abin da zai sha aiki. Sai a zuwa tambaye ka sai da anamu ne yake buƙatar ruwa ko akwai, sai ka ji sahabi ya ce ai babu. Sai aka samu a cikin salka ta annabi sun ce da ruwa kaɗan. Shine manzon Allah sallama wannan ruwan sai yayi alola da shi. Da yayi alola da shi sai ya zauna akan inda yake a zaune, sai ya saki hannayensa haka. Yace sai ruwa yake ta fitowa har yana gudu a ƙasa. Ya kiran duk sahabban aka zuwa shi aka ringa tara, kowa ya cika salkarsa, wannan ya cika kaza, wannan ya cika kaza. Har kakan samu wani ma sai ya zira kansa ya wanke ya zuba a jikinsa. Maki bai gushe ba yana burbushi. An tambayi Imamu na Jabir bin Abdullah, ka ce kuna da yawa? Yace kuna da yawa. Ya zubar ruwan hannun annabi ce wallahi inda mun kai 100,000 wannan ruwan ba za mu gaji da shi ba. Amma mu 1,500, amma zubar ruwan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya isar da mu abin da muke buƙata. Wa kaffu nadan, shi mai tafin baiwa ne ta hakin sahaba da yake koyar da girgije ya ake zubo da ruwa mata hamad duk sanda girgidan ya zuba. Na'am, da haka sai ga a irin baiwa ta tafin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwa da dama. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa askarawa mayaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi rasa ruwa wanda ya kai har mayaƙan suna ganin gazawa ma ga tafiya, ballantana yaƙi. An gaji da kyau, an gaji da kyau. Ana wannan halin ne suke magana cewar ina ma za a samu ruwa. Ya ke cewar a je a samu sai na Rasulullah. Sai Abdullahi bin Abbas yana ciki. A kai ƙara mana wajen manzon Allah ta maganar rashin ruwa ɗin nan. Aka zo wajen manzon Allah sallama aka ce masa, ya Rasulullahi, mayaka babu ruwa, jiki kuma ya galabaita. A tambaya ba mai ruwa ko kaɗan. Aka yi ta cigiya cikin mayaka. Aka samu sabi ce, eh, ina da ruwa ɗan kaɗan wanda ba zai kai uwar ciki ba, amma zai jiƙa maƙogwaro. Maki sallama ya ce a zo da wannan kaɗan ɗin. Ga kuma lokacin sallah ya shine abin da ta da hankalin kowa. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ballantana a lokacin sayyidina Muhammad Rasulullah. Ba a magana jinkirta sallah ko a yi abin da ba daidai ba, ana so a yi ta ne ala waqtiha, a bisa lokacinta. Abin da yayi sai ce a zuba masa ruwan a hannu. Sai aka zuba masa wannan kaɗan ɗin a hannunsa, sai ce ina cewa Bismillahir rahmanir rahim, yana murmushi inda ya saba. Kawai sai ya miƙar, sai ruwa. Bilal bin Rabah, ina ganin kafofin ruwan ina irin zuba da gaggawa, wato yana ingizo junansa ruwan daga hannun manzon Allah. Manzon Allah ce da Bilal, kirawo mutane mana. Bilal ita waira shela, ita ina riƙe da kwarjelle na zani na, ina ganin mamaki yau ga gwani na abin da yake. Ta mutane hayya a taho a zo zuwa alola mai albarka. A taso zuwa alola mai albarka. Wannan alolar ta saba da kowace irin alola. Dan da ruwan baiwa na jikin annabi za a yi alola. Aka zo aka taru, aka yi alola, aka sha, ce sai kuma jiki ya koma da ƙarfinsa. Yunwa ba ta jiga ta mutum kamar inda ƙishirwa take jiga ta shi. Dandanan sai jiki komai kuma yanayi ya canja. Shikenan sai aka ɗau yanayi kuma aka zo aka haɗu, aka yi abin da za a yi, aka yi komai. Bilal yana ta murna, ya ce sai na haɗu ina ta kallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa kafu nadan, mai tafin baiwa, sai ka ce kaffu nadan, wa kaffu nadan, tafin baiwa lahu, ko ka ce wa kaffu nadan, tafin baiwa ta hakin sahaba da yake koyar da girgije mata duk sanda ikwarara lahu yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da tuno rijiyar nan ta ƙauyen nan na Madina Tefla, wacce daga Badar aka dawo. Bayan an dawo daga Badar ɗin an zauna a gurin ana hutawa, amma gashi babu ruwa, ga kishi yayi tsanani. Sahabbai suna ta kai kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana kan ƙarar kishin ne da ya damu kowa. Sai ma yake cewa sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ai ga wata rijiya can, ya ce ai mun same ta, ya ce aje a duba, babu ruwa. Da aka duba ai ciyawa ma tun daga ƙarƙashin ta har sama, ciyawar ma busasshiya ce. Wato rijiyar ta irin dadewa ɗin nan, ta kafe kafewa kaf, wala Allah in banda macizai da mugwayen ƙwararruka babu komai ma kenan a ciki. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya miƙe zai nufi gurin. To da ije sai ya tofa yansa a ciki. Yan nasa yana isa gindin rijiyar, sai ruwa ido ko duk ciyayin sai ta cika da ruwa. Wannan rijiyar tana nan har yanzu da ruwanta ko wa'anda suka yi muwafaka sukan ji har su samu su sha ruwan. Sai ka ji da yake dai magana ake akan tafi, tafin baiwa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mu'ujiza ta bubbugar da ruwa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana da yawan gaske. Akwai ruwaya dai ta Jabir bin Abdullah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai ƙarar kishirwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayar su, kishin har ya kai a kawo ƙarar ruwa ba inda za a samu ruwa? Sun ta kewayawa a ɓangaren da suke, a shiga nan a shiga nan, ana neman ruwan da za a samu saboda a sha, ba a samu ba. An ta dudduba gulabai da rijiyoyi.
Wala Allah ko lokacin bazara ne ko kuma lokacin rani ne da isa komai ma ya kafe, tunda mun san yanayin garin su ma'aiki sallama Madina da wannan shashin gari ne mai sahara da duwar wasu, da haka ƙasar su tana da wahalar ruwa sosai. Ma'aiki sallama ce a zo da wani kamar tasa ko babban baho dai sosai. Zara sallama sai aka zo da shi din. Aka zo da shi, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi ma sai saka hannunsa a ciki yana kiran sunan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka hannunsa ya buɗe. Bamu na Jabir shi ma ya ce ina gani ruwan yana ta fitowa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ruwan ya cika, ya cika abin gaba ɗaya. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam to a kirawo sahabban da suke kai ƙarar kishin a zo ga ruwa. Aka yi ta zuwa, kowa sai ya zo da abin ɗibansa ya ɗiba daga cikin wannan tasar ko wannan bahon ya cika abinsa. Wani ya zo ya yi alwala, wani ya zo ya kamfata ya sha, haka dai sai da kowa ya ƙoshi. Ya ce wa kaffu nadan, mai tafin baiwa ko kuma tafin baiwa hakin sahaba yake koyar da girgije lahu ya tabbata ga Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka tuna akwai Anas bin Malik da yake maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana ya fita daga cikin birnin Madina zuwa Quba. Kaga gurin ayi kusa kusa ne. Da ya je gurin su, ina zuwa suke faɗa, ya Rasulullahi, kishirwa, babu ruwa, ana fama da kishi, dabbobi da menene sun kai su jigata, har ya kai mukan haƙura da abin da za mu yi amfani mu ba dabbobi, mu kuma ɗan haƙura da abin da ya sawaka. Shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ku zo min da ‘'yar battan ku mana. Aka zo da irin salka mai ƙaramin baki ba babba ba, sai aka buɗe ta, sai ma'aiki sallama ya girgiya da ɗan kulkulum ɗin ruwa, sai ya saka ‘'yan yatsunsa, amma wannan babban yatsan bai samu shiga ba saboda ƙuncin bakin. Sai ya zira wannan ‘'yan yatsun nasa guda huɗu a ciki. Da ya zira sai ya girgiza ruwan, ina kuma dariya ina fitowa, sai kawai a ga salkar tana buɗewa, tana buɗewa, tana cika. Ashe ruwa ne daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta zuba, yake ta zuba, sai da ta cika cif. Sai manzon Allah ya zara hannun, sai ya rufe wannan ibawo mai ita ita to kuma in uwa sai a zo to kuma a ɗebi ruwan da ake so. Sai aka yi ta zuwa, aka yi ta zuwa, aka yi ta zuwa. Mutanen Quba wanda suke a wannan lokacin sai da suka wadatu da ruwan da yake zuba daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce sai da kusan kowa warawau minhu jami'an, sai da ya zama mafi yawa gaba ɗaya kowa ya ƙoshi daga wannan ruwan da yake zuba daga hannun manzon Allah alaihi afdalu salatu wassalam. Shine malam mai shine yake cewa wa kaffu nadan, tafin baiwa ta hakis sahaba da yake koyar da girgije yadda ake zuba ruwa, mataha duk sanda ikwarara ɗin lahu ya tabbata ga Rasulullah. Wa ayu hudan, ayoyi, alamomin, an ce ayu mu'ujizozi, alamomi, ayoyi na shari'a, hikimat wanda aka kyautace ta bil amri wan nahyi, da umarni da kuma hani, lahu yana nan ga Muhammadin Rasulullah. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da Annabi suka ce ga kaza shi za a yi, to babu wani mai zaɓi in ba abin da ya faɗa ba. Duk kuma aya da ta sauka, har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga su Larabawa ne, amma suna jira su ji mai manzon Allah zai faɗa. Da haka sai ga Qur'ani ga baki ɗayansa mujmali ne, a ƙunshe ike. Kullun jira ake aji ya manzon Allah ya kwance shi, ya manzon Allah ya kwance shi, wani bayani annabi yayi akan wannan. Ata'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Qad na'lamu annahu yudhiqu sadruka bima yaqulun. Irin waɗannan zaka ji duk kowace aya, kowace aya, kowace aya, kowace aya zaka ga abin da ake jira, ana so a ji manzon Allah abin da ya faɗa. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Zaka ji kowa me yake jira, ana jira a ji mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗa akai. Malai cewa ayyu hudan, ayoyi na shari'a, mu'ujizozi wanda zaka gansu ga su nan barjak kawai dan shirya ne. Wani abu za a zo da shi kamar inda aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ikrimatu. Lokacin Ikrimatu ya musulunta, ta yake ya Rasulullahi, zo min da wani abu dan in ƙara imani. Me kake so in zo maka da shi? Yace wancan dutsen ya iya shiga ruwa ya fito da siffar yayi wanka, ya gaya min kai annabi ne. Kuma hakan ya faru inda ya so wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar irin kissan mafarauci da damu, haga shi titse iso yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ma'aiki ba a yi ba ɗan da ya isa, shi ma iyarsa a cikin Ubangiji take, kai kawansa da komai cikin Ubangiji yake. Hasili ma baya motsi in ba motsin Allah ba, baya faɗi in ba faɗin Allah ba, baya umarni sai umarnin Ubangiji, baya aiki sai abin da Allah ya faɗa. Shine wanda Allah ya ce hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Hasbukallahu, Allah ya isar maka. To wanda Allah yi masa wannan, kai kake da tunanin zaka zo da abin da masa tutsi? Shi kaga zuwa yayi har ya kutso ya riƙe kwala ta manzon Allah, wato gwadan manzon Allah. To na ji an ce kai annabi ne. Yace i ni annabi. To in kai annabi ne, menene shaidarka? Ba ki masa ai daman da ka kamo a daji. Daga jin wannan sai mutumin ƙauyen ya san ta yaya aka faɗa daman da na kamo, ya aka yi na aka faɗa, kuma har aka ce na yanka, kuma shine a jakar, sannan ban buɗe ba. Sai ka wasu ayoyi ne, alamomi ne na shari'a, wanda in ba ga annabin ba ina za ka same su? Yace ka fito da shi ka tambaye shi waye ni, ko kuma ka fito da shi zai gaya maka ni wane ne. Kuma haka aka yi. Zaka ce maka wa ayu hudan, ayoyi, alamomi, mu'ujizozi na shari'a wanda aka kyautace su bil amr, da umarni da hani, lahu, suna nan ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fatiha.